Labaran duniya. Gwamnan jihar Edo a Najeriya ya gana da takwaransa na Kano Abba Kabir Yusuf a ƙoƙarin kwantar da hankula biyo bayan kisan da aka yi wa wasu matafiya 16 'yan jihar Kano a makon jiya. Nijar ta janye daga rundunar haɗin gwiwa mai yaƙi da ta'addanci a zagayen tafkin Chadi ta MGTF don mai da hankali kan tsare bututun manta. Kotu a Faransa ta yanke wa Marine Le Pen hukuncin haramcin yin takara na tsawon shekaru 5 saboda laifin almundahana, yayin da shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar ya nemi tsayawa takarar shugabancin Amurka karo na uku. Sun suka labaran yadda suke. Bayan ya gana da mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Sanata Barau Jibrin yau Litinin a birnin Abuja. Daga bisani gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya ziyarci birnin Kano inda ya gana takwaransa Injiniya Abba Kabir Yusuf a ci gaba da ƙoƙarin kwantar da hankula biyo bayan kisan da aka yi ma matafiya 16 cikin makon jiya a jihar ta Edo. Za mu zo da ƙarin bayani kan wannan batu. Najeriya ta sake samun amincewar Bankin Duniya dangane da karɓar bashin dala biliyan 1 a daidai lokacin da ake ƙara nuna damuwa akan ƙaruwar basukan da ƙasar ke ciyowa duk da ikirarinta na ƙaruwar kuɗaɗen shiga da take samu. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja haɗa mana wannan rahoto.
A ranar 28 ga watan Maris ne Bankin Duniya ya fara amincewa da bashin dala miliyan 500 don taimakawa wani shirin gwamnatin ƙasar na tallafawa al'umma. A yayin da a yau Litinin kuma ake sa ran bankin zai sake amincewa da wani dala miliyan 632. Mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Malam Hassan Sardauna ya ce babu amfani kan irin waɗannan basuka da gwamnatin ƙasar ke ci.
Domin ba abin da muke sa rai ba ne in an ce mana ana yawan samun biliyoyi tiriliyan kaza a harkan cire tallafin man fetur ko kuma harkan ma'aikatar ma'adinai, wannan harkan kwastam ɗin tiriliyoyin nerori suke kawa da makamantansu. To kaga kenan babu dalilin an so wa'annan bashin.
Masanin tattalin arziki Dr. Yushau Aliyu shi kuma cewa ya yi.
Wannan bai saba da tsare-tsaren gwamnati wanda ake ce ma medium term expenditure framework, amma dakatar da cin bashin a wannan yanayi ya fi amfani.
Ita kuwa gwamnatin ta bakin ministan kuɗinta Wale Edun ta ce irin basussukan nan na da muhimmanci a wannan lokaci, sannan ba su da tsauri.
Nigeria has been able to
Sakamakon irin namijin ƙoƙarin da Najeriya ta yi wurin ɗaukar tsauraran matakai na daidaita tattalin arziki ne ya sa Bankin Duniya ya amince mata da wannan lamuni mai sauƙi da za a sako mata shi nan ba da jimawa ba.
That will be disbursed relatively quickly.
Zuwa yanzu dai kusan basussuka 11 ne Bankin Duniyan ya amincewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu daga 2023 zuwa 2025. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To sabon tsarin sayar da man fetur a Najeriya ya haifar da ƙarin farashi inda ake sayar da kowace lita akan naira 930 a Lagos da kuma naira 960 a Arewa. Farashin ya ƙaru ne sakamakon sabon tsarin daina sayarwa matatar Dangote mai a farashin naira. A ranar 28 ga watan na Maris sabon tsarin ya fara aiki bayan da aka dakatar da sayarwa matatar mai Dangote a farashin kuɗin naira. Rahotanni daga jihar Adamawa arewacin Najeriya na nuni da cewa mazauna ƙauyukan ƙaramar hukumar Hong su 40 da 'yan bindiga suka sace yau da shekaru 2 na ci gaba da kasancewa a hannunsu, kamar yadda mai baiwa gwamnan jihar shawara kan harkokin kuɗi Dr. Erber ya sanar. Mutanen da aka yi garkuwa da su sun hito ne daga ƙauyukan Ƙofar Za, Kingin Muban da kuma Dafna masu yawan al'umma sama da 10,000. 'Yan bindiga sun kai farmaki kan barikin sojin Diapaga da ke gabashin Burkina Faso, inda suka kashe sojoji da kuma mayaƙan sa kai na VDP da ke taimaka musu akalla 50. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'ar da ta gabata ne 'yan bindigar suka afkawa barikin, inda aka yi mummunan artabu, kuma shaidu sun tabbatar da cewa ala dole jami'an tsaron suka janye daga barikin saboda 'yan bindigar sun fi ƙarfin su. Baya ga asarar rayukan 'yan bindigar masu tarin yawa akan babura, sun yi nasarar kwashe ɗimbin makamai yayin da suka ƙona sauran bayan sun ɗebi waɗanda suke buƙata. Bayan wannan farmaki, sojojin da aka turo domin kai ɗauki sun gano gawarwakin takwarorinsu aƙalla 30 da kuma wasu gawarwakin 'yan sa kai da ke samun horon samun makamar aiki a barikin su akalla 22. To sai dai shaidun sun ce adadin waɗanda suka rasa rayukansu zai iya zarta 50, domin kuwa har yanzu ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓata.
Ministan harkokin wajen China ya faɗa a wannan Litinin cewa dukkan matukan jirgin ruwan ƙasa da 'yan bindiga suka kai wa hari na cikin ƙoshin lafiya. Akalla 'yan China uku ne aka tabbatar da ɓacewarsu bayan da wasu 'yan bindiga su bakwai suka yi awon gaba da su a cikin jirginsu a makon da ya wuce. A yin wani taron manema labarai don yin ƙarin bayani kan abin da ya faru, Zhao Jion ya ce dukkan mutanen uku babu mai ƙwarzane. Gwamnatin Nijar ta sanar da janye dakarunta daga rundunar haɗin gwiwa mai yaƙi da ta'addanci a zagayen tafkin Chadi. Kuma a cewar sanarwar, ta janye dakarun ne domin mayar da hankali wajen samar da tsaro ga bututun manta da ya tashi daga ƙasar zuwa Jamhuriyar Benin. To ko ne tasirin wannan mataki na janyewar Nijar zai iya haifar wa ayyukan rundunar ta haɗin gwiwa? Wannan ita ce tambayar da muka yi ma Profesa Dukko Abdurrahman, malami a jami'ar Damagaram, ga kuma abin.
To wannan ƙasashen, kun san tun lokacin da an ka huda wannan rundunan, an tambayi duka ƙasashe kowa ya kawo gudunmuwar shi da kuma ƙoƙarin shi. Abin mamaki, kasa biyu ne ke ba da kuzari cikin shi wannan tahiyar da ake yi, shine Chadi da Niger. To dangance da kamar jayewar da wayancan ƙasashen sun kai, Kamaru da Najeriya, musamman rashin ba da haɗin kai. Chadi ta ba da kamar wata barazana na cewa za ta janyewa. To yanzu Niger kutsam gashi wuta ce ta huta. Wannan hutar Niger da ta yi ba wai yana nuna cewa ne ba Niger ta yi Allah wadai da wannan haɗin gwiwar da an kai ta soji. A'a, dangance da irin matsalolin da muke ciki, musamman wajen hanyar Difa, inda muke ganin 'yan ta'adda ke yunkuri na zakuwa su bata bututun mai wanda ke a can cikin yankin Difa da wajen yankin Tawa. Gwamnatin Nijar dole yau ta tsaya ta yi nazari har ta ga ta samu dama ta maido soji musamman a cikin wannan yanki inda za su kawo tsaro, musamman na kare wannan bututun mai, tunda musamman dangance da irin abubuwan da alherin da ake samu a cikin shi.
Farfesa Dukku Abdurrahman na jami'ar Damagaram a jamhuriyar Nijar. To ana sauraron waɗannan labarun ne daga nan sashen Hausa na RFI. 'Yan adawa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun jaddada matsayarsu na watsi da kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa mako guda bayan fara tuntuɓar juna. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A wannan Litinin ake ci gaba da zaman tattaunawar da shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya ƙaddamar a makon jiya a Kinshasa da nufin kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Sai dai 'yan adawa sun ci gaba da tsayawa kai da fata kan matsayarsu na ƙin amincewa da wannan shawarar. Gwamnatin Tshisekedi na ganin akwai muhimmancin kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa domin tunkarar kutse da take zargin makwabciyarta Rwanda na yi mata wajen taimakawa 'yan tawayen 'yan Ventura da yanzu haka ke samun galaba kan dakarun gwamnati wajen ƙwace iko da garuruwa da dama. Kawo yanzu dai shugabannin masu rinjaye ne kawai mai baiwa shugaban shawara kan harkokin tsaro ya tuntuɓa, ko da yake a cikin makusanta ga gwamnatin ma akwai rarrabuwar kawuna tare da muhawara game da buƙatar da shugaban ƙasar ya gabatar, domin kuwa wasu na son ci gaba da kasancewa a cikin gwamnatin, yayin da wasu ke ƙoƙarin samun wakilci mafi daraja a sabuwar gwamnatin na haɗin kan ƙasa.
To kai da Ahmad Abba. Shugaban Majalisar Riƙon Ƙwaryar Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya faɗa a wannan Litinin cewa murna al'ummar ƙasar ba za ta kammalu ba sai bayan an kakkaɓe 'yan tawayen RSF daga dukkan sassan ƙasar. Burhan ya yi waɗannan kalaman ne yayin gabatar da wani jawabi ga 'yan ƙasar ta gidan talabijin albarkacin bikin ranar Sallah. Wannan da yana zuwa ne yayin da sojojin ƙasar suka ƙwace iko da wurare masu matuƙar muhimmanci daga hannun mayaƙan RSF. Adawa da mulkin Emmerson Mnangagwa a Zimbabwe sun kira zanga-zangar gama gari irin ta farko a wannan Litinin tun bayan harewarsa kan karagar mulki, a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki. Wani daga cikin mazan jiya da suka yi gwagwarmaya kwato wa ƙasar inci a hannun tura mulkin mallaka, Blaise Geza, ya rubuta a shafinsa na sada zumunta cewa shirin tsige Mnangagwa ya soma. Wata kotu a Faransa ta samu shugabar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta ƙasar Marine Le Pen da laifin almundahana na kuɗaɗen Majalisar Tarayyar Turai, kuma ta yanke hukuncin haramci yin takara na tsawon shekaru 5, lamarin da ya kawo tasgaro ga ƙudurinta na tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar ta 2027. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Ana zargin Le Pen da wasu jami'ai 24 na jam'iyyarta ta National Rally da amfani da kuɗaɗen da aka ware don wasu hadiman Majalisar Tarayyar Turai wajen biyan ma'aikata da suka yi wa jam'iyyar ta aiki daga shekarar 2004 da 2016, abin da ya saba wa dokokin Tarayyar Turan. Le Pen mai shekaru 56 ce ta zo ta biyu a zaɓen da ya kawo shugaba Emmanuel Macron a matsayin shugaban Faransa a shekarar 2017 da 2022. Kuma jam'iyyarta ta samu ta goma shi a gun masu zaɓe a cikin 'yan shekarun nan.
A yayin shari'ar da aka shafa makonni 9 ana yi a ƙarshen shekarar 2024, Le Pen ta yi ƙorafin cewa haramcin tsayawa takara zai yi mummunan tasiri akan kudurinta na yin takarar shugabancin Faransa, tare da daƙile damar magoya bayanta na yin zaɓe. A yayin da Le Pen ba za ta iya yin takara a zaɓen shekarar 2027 ba, wanda ake ganin zai maye gurbinta shine Jordan Bardella mai shekaru 29, wani yaronta a siyasa wanda ya gaje ta a matsayin shugaban jam'iyya a shekarar 2021.
Gwamnatin sojin Myanmar ta ayyana makokin mako guda don jimamin mutanen da suka mutu a iftila'in girgizar ƙasa da ya afkawa Bama cikin makon jiya. Daidai lokacin da masu aikin ceto suka fara cire rai ga yiwuwar iya samun masu rai daga baraguzan gine-ginen da suka rushe. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Safiyar yau Litinin ne gwamnatin sojin ta Myanmar ta sanar da fara makokin a wani yanayi da alƙalman mutanen da girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.7 ya haura mutum 1,700, ko da yake har yanzu akwai tarin mutanen da ake tunanin sun makale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Sanarwar gwamnatin sojin ta Myanmar ta ce za a ci gaba da sassauto da tutar ƙasar a dukkanin hukumomi da ma'aikatan gwamnati, har ma da fadar shugaban ƙasa, har zuwa nan da ranar 6 ga watan Afrilu. Wani sanarwa na zuwa a daidai lokacin da masu aikin ceto ke saraya da yiwuwar nasarar ci gaba da ɗauko mutanen da suka makale a baraguzan gine-ginen, walau masu sauran numfashi ko waɗanda suka mutu. Birnin Mandalay da ke matsayin yankin da iftila'in ya fi tsananta, bayanai sun ce yanzu haka akwai dubban mutane da ke rayuwa bisa tituna saboda yadda matsugunansu suka rushe ko kuma fargaba ta hana su komawa gida. Shugaban gwamnatin birnin na Mandalay mai yawan jama'a miliyan 1.700, Amin Hussein, ya ce yanayin da ake ciki a biranen ya wuce yadda ake tsammani, kuma ana tsananin buƙatar agaji.
To, shugaban Amurka Donald Trump ya nanata aniyarsa na tsayawa takara don neman shugabancin ƙasar karo na uku yayin wata hira da gidan talabijin ɗin ƙasar a jiya Lahadi. Wannan dai na zuwa ne bayan mataimakinsa J.D. Vance ya bayyana yiwuwar shugaban ya tsaya takara karo na uku, inda ya ce galibin Amurkawa na fatan ganin hakan yayin wata hira da kafar labarai ta NBC. Sai dai kundin tsarin Amurka na shekara ta 1951 a ayarsa ta 22 ya haramta wa duk wani mutum tsayawa takarar neman shugabancin ƙasar sama da sau biyu. To, zubar mu sake dawowa a Afirka, musamman kuma a Najeriya. Bayan ya gana da mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, yau Litinin a birnin Abuja. Daga bisani gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya ziyarci birnin Kano, inda ya gana da takwaransa Injiniya Abba Kabir Yusuf a ci gaba da ƙoƙarin kwantar da hankula biyo bayan kisan da aka yi wa matafiya 16 cikin makon jiya a jihar ta Edo. Abubakar Isa Ɗan Dago da Kano ya haɗa mana wannan rahoto.
A cewar gwamnan na Edo, Sanata Monday Okpebholo, ya kaɗi matuƙa da jin wannan mummunan labari, a don haka ba za su salamunci wannan rashin imani ba.
It's like I was the one that was touched.
Abin da ya fara a Uromi ne shafa kai tsaye. Da haka na zo Kano ne don na jajanta wa 'yan uwa da kuma dangin waɗannan mamata da kuma gwamnatin jihar baki ɗaya. Da haka ina tabbatar muku cewa za mu yi adalci sosai wajen hukunta waɗannan marasa imani. Kuma ka yanzu dai mun kame kusan mutane 14 a cikinsu.
In connection of the killings of these people.
To, a nasa ɓangaren gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf cewa yayi.
My prayer on behalf of the families, on behalf of the good people of the state.
Cewa yake buƙatar Kanawa da iyalan waɗannan da abin ya shafa bata wuce ganin hukunci kuru-kuru ba, wanda kuma kowa zai gani, kuma shakka babu shine zai ɗan taushi zukatan iyalai da Kanawa da kuma dukkanin waɗanda abin ya shafa.
Could see them to know cewa yes, they were apprehended.
To ko me Hausawa mazauna jihar ta Edo ke faɗi? Malam Badamasi Shehu shine shugaban Hausa Community a jihar.
Wannan abin ya faru ne abin 'ya'yan banza, 'yan iska wanda suke so su tane shi ko kuma su lalata gwamnatin jihar Edo, wanda mun gano su. Saboda haka an kama wa'yansu, wannan mutanen ma da ya faɗa sun fice abin da aka kama.
Fatan dai 'yan Najeriya bai wuce kawo ƙarshen irin waɗannan kashe-kashe na ba gaira ba dalili ba a ƙasar, tare kuma da tabbatar da adalci ga kowa. Abubakar Isa Ɗandago, daga Kano, RFI.
To, bar mu koma sassan duniya kuma. Shugaban Amurka ya barazan lafta sabbin haraje-haraje kan man fetur kin Moscow idan ƙasar ta haifar da cikas a ƙoƙarin shawo rikicinta da Ukraine. A jiya Lahadi yayin hirarsa da kafar NBC, Trump ya bayyana fushinsa kan wasu halayen Vladimir Putin dangane da yunkurinsa na sasanta ƙasashen biyu. Trump ya sha alwashin lafta harajin kaso 25 zuwa 30 a kan 100 kan ƙasashen jaridu. Hawa Halar Gwangwazo ta shigo, barka.
To barka da aiki, Umar Sani. Jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito labarin da ke cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci gwamnatin jihar Edo ta yi hulan mutanen da ke da hannu a kisan gillar da aka yi wa mafarautan Arewa 16 a garin Uromi na jihar.
Aikin san wannan labarin ya tayar da ƙura sosai.
Sosai, kasan gwamnan to ya yi kira ne a lokacin da ya karɓi bakuncin gwamnan Edo Monday Okpebholo, wanda ya jagoranci tawaga zuwa Kano domin mika ta'aziyya kan mummunan lamarin da ya faru. Sannan kuma gwamna Abba ya bayyana matuƙar takaicinsa kan kisan a wani yanayi da mafi yawan mafarautan kasan 'yan jihar Kano ne. Ko da yake gwamna Monday ya ce za a tabbatar an hukunta waɗanda ke da alhakin kisan. A cewar Samata ne aka kama mutane 14 da ake zargi, kuma an tura su zuwa Abuja domin gudanar da wato faɗaɗa bincike a kai. Kuma a wani labari mai alaƙa da wannan da jaridar Daily Trust ta wallafa, ta ce gwamnan na Edo ya kuma kai wa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibril ziyarar jaje kan da ya kisan na mafarautan. Kasan har yanzu ana ci gaba da wato cece kuce ko kuma me za a kira ta, jaje da nuna alhini kan wannan kisan mafarauta da aka yi a
Kin san balle wato fayafai ko kuma in ci wasu hotuna aka ta yaɗa su ne suka harzika abin nan sosai.
Hotunan sun ya tayar da hankali sosai.
Duk da yake an yi ƙoƙarin kwantar da hankula ba.
Haka ne. To jaridar Punch, Vanguard da Solisbase da ake wallafa su a Najeriya sun rawaito labarin da ke cewa shugaban kasa Bola Tinubu ya ƙara wa'adin tenuwar shugabar hukumar shige da fice ta ƙasar Kemi Nandap har zuwa 31 ga watan Disamba na shekarar 2026. Nandap, wadda ta fara aiki da hukumar ranar 9 ga watan Oktoban 1989, an naɗa ta a matsayin shugabar hukumar ranar 1 ga watan Maris na 2024, kuma an tsara wato tenuwa ta za ta ƙare 31 ga watan Agustan shekarar 2025. To sai da cikin sanarwar da mai magana da yawansa Bayo Onanuga ya fitar, Tinubu ya ce ya gamsu da ayyukan da Nandap take yi, musamman kan tsare iyakokin ƙasar.
To kin ga ci gaba ne gare ku mata ba?
Sosai. To jaridar Arab News da ake wallafa a ƙasar Saudiya ta rawaito labarin da ke cewa dakarun Isra'ila sun bayar da umarnin kwashe Falasɗinawa daga yankin Rafa, abin da ke nuna cewa tana iya ƙaddamar da hare-hare a yankin na kudancin zirin Gaza. Sanarwar umarnin kuma ta zai shafi kusan dukkan yankunan Rafa, inda suka nemi Falasɗinawan yankin Sanafi Muwasi da ke da tantuna, daidai lokacin kasan da al'ummar musulmi ke gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah, a iya cewa an tayar da hankalin wato al'ummar zirin Gaza. To idan da sauran lokaci, jaridar The Guardian da ake wallafawa a birnin London ta Birtaniya ta rawaito labarin da ke cewa wata kotu a Faransa ta samu shugabar jam'iyyar masu tsaron ra'ayi ta ƙasar Marine Le Pen da laifin almundahana da kuɗaɗen majalisar tarayyar Turai, kuma ta yanke hukuncin haramcin yin takara har na tsawon shekaru 5 ga Le Pen.
Haka, mun gode sosai Hawa. To sa mu tsaya a Najeriya. Kamar sauran yara, al'umma ya yi wa almajirai baiwar fahimta, musamman a fagen kimiyya da fasaha, kuma matuƙar dai aka gano, to shakka babu za su iya taka rawa sosai domin amfanin al'umma baki ɗaya. To sai dai kasancewa su a tsangaya kaɗai lamari ne da ke ci gaba da ɓoye baiwa da kuma fikira da suke da ita. Daga Yola, Ahmad Alhassan ya duba mana waɗannan hanyoyin, ga kuma rahoton da ya haɗa.
Daga cikin waɗannan yara za a iya samun injiniyoyi, likitoci ko lauyoyi, sai dai hanyar samun su a nan gizo ke saƙa. Amma Dr. Adamu Babikwai, malami a kwalejin horar da malamai na tarayya da ke Yola, ya mana shimfiɗa.
Dole ne sai in har malam ya sa lura tukuna zai iya gano cewa a cikin waɗannan ɗaliban ko almajiran da aka tara masa fa akwai wasu waɗanda suka yi fice, sannan suke nuna halayya ta musamman ko basira ta musamman wajen ɗaukar karatu ko kuma yanda suke mu'amalantar sauran ɗalibai ko almajirai 'yan uwansu.
Kamar waɗannan yara, Profesa Tahir Abubakar na Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola ya shafe shekarun yarintansa a tsangaya, ko ya aka gano fikirar da yake da?
To shi da babban yaya na ɗin yana koyar da yaƙi da jahilci. So sai ya lura kai ni ɗinan fa yana da kaman wani kima ta musamman wajen fahimta. To sai ya ɗauke ni ya kai ni makarantar primary school. To sabili da luran da ya yi lokacin da nake tsangaya ɗin nan, sai ya zo ya sa ni a makarantar.
Su kansu malaman tsangaya na matuƙar kulawa da 'yan baiwa daga cikin ɗaliban nasu, kuma suna taka rawar da ta dace, in ji Muhammad M. Aliyu, sakataren ƙungiyar malaman tsangaya na jihar Adamawa.
Haka ne, akwai alamu da yawa kunshe da dama wanda za ka ga in har ka gaya ma yaro.
Karatu yakan ɗauka a lokaci ɗaya, wanda wani kuma za ka maimaita sau biyu har zuwa uku. So kaga wanda ka gaya mishi sau ɗayan nan ya yi picking a wannan lokacin, zai iya cewa shi yana da fasaha kuma yana da baiwa a cikinsu, zai zama daban fiye da wanda ka faɗa sau biyu har zuwa uku.
Profesa Tahir ya ce a tsangaya za a tsinci 'yan baiwa fiye da kowane fanni, domin shi kam ya ga ranar hadda.
So wannan farawa da Alkurani ya sa ya bani daman buɗe min ƙwaƙwalwa, sabili da har na gama makaranta ina da kaman baiwa ta wajen hadda. Shi ya sa ma na karanta fannin science don wannan hadda ɗin.
Da yawa daga waɗannan almajirai suna da burin zama wani abu a rayuwa, kamar yadda Malam Yaya je tsegunta min tasa burin.
Burina, ina so idan na yi karatu, idan na gama, ina son na je na kama yin wani karatu ne.
Wane irin karatu?
Boko.
A bokon kamar wane fanni kake so ka karanta?
Likitanci.
Duk da cewa a baya gwamnati ta bullo da Almajiri School.